Ɗaya ne. Sai na ji wani ɗan Kala Kato ya ce wai ai sujjada Allah ya ce wa tawakkal alal aziz rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajid, wai taqallubaka fi sajid wai shine yin sujjada sama da ɗaya. Wannan jahilci ya kai inda ya kai. To in haka nan ma irka'u ma'ar raki'in shi ma, domin as-sajidina wa taqallubaka fi sajidina da arraki'ina, irka'u ma'ar raki'ina, duk ismul fa'il ne, jam'u muzakkar salim, jam'i ne na raki'u, can kuma jam'i na sajidu, raki'in sajidin. In haka ne to ai ita ma sujjada ruku'un sai su rinka yin sa sau biyu. To sannan ya ce wai taqallubaka fi sajidin wai yana nufin dagowa, daga nan aka samu dagowa daga sujjada. Ba fa cewa aka yi taqallubaka fi sujudi ba, fi sajidina, jujjuyawarka a cikin masu sujjada, wanda masu sujjada ana nufin musulmai, domin musulmai su ne masu sujjada. To kai kawanka a cikin musulmai. To amma sai su ce wai wannan ita ce hujjar ɗagowa daga ruku'u da kuma yin sujjada sama da ɗagowa daga sujjada da kuma yin sujjada sama da ruku'u, wanda wannan jahilci ne ƙarara. In dai da wannan hujjar ne to sujjad ruku'u ma za a yi sau biyu, domin wa taqallubaka fi sajidin da kuma irka'u ma'ar raki'in ya nuna dole dukkaninsu jam'i ne kuma ismul fa'il ne. To da haka ƙarya suke, ba su da wata hujja a Ƙur'ani da ta nuna a yi sujjada biyu a sallah a raka'a sannan a yi ruku'u ɗaya. Dolen dole da hadisi suke aiki a nan. Na ga an ƙure shi wanda yake faɗar wannan ɗin, wani daga cikin 'yan ƙalaƙatan, a ƙarshe sai ce ai ita sallah annabi ne ya koyar da sahabbai waɗanda daman su suka yi sallar tare da shi. Ya kawo aya cikin suratul nisa, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wa li'khudhu hidrahum. Kaga fa aqamta lahumus salat, wannan lahum din ta sahabbai ce. To da haka wai annabi yayi wa sahabbai sallah, su ma suka koya wa tabi'ai, tabi'ai ma suka koya wa tabi'u tabi'ina, daga nan har abin ya zo. To kaga an gudu ba tsira ba, ai hadisin dai kenan. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan abu ne kawai na wasa da hankali da raina hankalin kai da kai. Sai kuma wanda bai da alaka da karatu to shi ake rainawa hankali. Shi yasa muka so da sun shigo nan sai su zo su yi mana bayani a nan. Insha Allah da sai duniya ta ji. Allah ya sa mu dace.
Na'am, muna godiya. Kamar muna da wani kwala, jama'a ku yi haƙuri mu dasa aya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Muhammad.
Na'am kwala.
Malam Muhammad.
Na'am, muna jin ka danwa.
To, sunana Nasiru daga garin Calabar, Nigeria.
Malam Nasir, muna jin ka insha Allah.
Ina ma fatan alkhairi Malam Muhammadu, kwana biyu.
Gaskiya kwana da yawa.
Ya gaskiya kwana da yawa fa, ya haƙuri rayuwa. Ya gwagwarmaya.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya sanya. Yawwa, ina mika gaisuwa na zuwa babban malaminmu Malam Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Amin. Jazakallahu khairan.
Amin amin.
Yawwa, wannan ayyuka da ake gaskiya muna addu'a Allah ya ba kula dan abubuwan da kuke yi. Mu ma
Amin.
Amin.
masu sauraro Allah ya haɗa ku a ciki.
Amin.
Amin.
Ina so zan ɗan yi wani tsokaci akan maganan Kala Kato.
To minti ɗaya.
Akwai wani Kala Kato da na ɗan masa wani tambaya wani lokaci, na ce masa mahaifiyarsa tana raye, ya ce eh. Na ce ba wanda ya taɓa mutuwa a gidansu, ya ce mu akwai. Na ce da ya mutu zuwa kawai kuka yi kuka tona rami kuka wurga shi? Ya ce mun a'a. Na ce ya kuka? Ya ce an masa sutura. Na ce to gaya mun, buɗe Kur'ani ka nuna mu yadda aka ce a masa sutura, yadda ake yi a masa sutura, a shirya shi, a yi komai da komai, a yi sallah, a shirya a Kur'ance.
Mm. Mm.
Ya ce ai ba haka ba ne.
Mm.
Na ce a'a, ai abin da mutumin da ya zo ya ce shi kawai iya Kur'ani zai ba ruwansa da annabi, kaga sai ya mana bayanin yadda ya fahimci.
Wankan gawa, babu wankan gawa a Qur'ani.
Daga ƙarshe dai abubuwan da haka kawai da ya lalace. Saboda haka wannan idan da wani wanda zai iya ba da ansa a cikinsu malam.
Eh. Eh, ya zo ya mana magana wankan gawa a Qur'ani. Mun ji akwai sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, akwai kuma akwai binnewa, qutilal insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yasara thumma amatahu fa aqbarahu, akwai kabari. To amma ita wankan gawa da sa likkafani a ina suke a Qur'ani?
Yawwa.
Yawwa. A ina suka same shi?
To, da muna bari mu je kwala na gaba insha Allah.
Haka.
Allah ya saka da Yanzu za mu doki guda uku, jama'a ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya wuce.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Kwala, sunanka daga na ke kira?
Malam Muhammad a gidan hujja, sunana Ismail Ibn Kafir daga nan garin Kano.
Gaskiya hujjan ka ta ƙwace ka, muna jin ka.
Wannan hakikan Malam Muhammad, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, tare da kai insha Allah.
Farko dai muna godiya ga Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma tun da mun ka samu tsari ta fasta, muna jira wato ainihin 'yan tatsi ne su shigo.
Amin.
To ba su rigaya dai sun shigo yau ba, yau ina ganin an musu irin faɗin Allah ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara.
Iko.
Ina jin abin da ya faru kenan. To wata shubuha ce ƙwallo ɗaya wadda zan ɗan yi tsokaci a kan ta, ko in ce 'yar mudakala ce. Na ji shi wato kattagin nasu duk lokacin da aka buƙaci da ya kawo rako'o'in sallah a cikin karatunsa aka mata tambaya, yakan ajiye wani ƙalubale ya ce a kawo masa hadisin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa ga adadin rako'in da za a yi, yana kore samuwar wannan hadisin. Har ma wato ainihin yake magana akan dukkanin hadisan sallah aiki ne na Annabi, ba wai wato ainihin magana ba ce ta wajabtawa ko kuma farlantawa. To idan muka koma cikin littafi na Musnad da Imamu Ahmad, nuskar da take hannuna mujalladi na 5, bugun Darul Fikiri, hadisi mai lamba 26,398, Musnad Aisha kenan. Da isnadinsa tun daga kan Yaqub, ya ce daga babansa, daga Ibnu Ishaqa, daga Salihu ɗan Kaisana, daga Urwatu ɗan Zubair zuwa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce kana awwalu mafturi da ala rasulillah, ya kasance farkon abin da aka farlanta wa Annabi. To yana neman wajabci, to ga ma lafazin wato ainihin ifturida ya zo, wanda yana daga cikin abin da hatta Alqur'ani ake gane wannan abin wajibi ne, shine a ga a kataba ko farada ko kutiba ko furida. Akwai abubuwa misali cikin Alqur'ani kama kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min, kaga wannan yake nuna azumi wajibi ne. To sai ta ce kana awwalu mafturi da ala rasulillah, to waye kenan ya farlanta?
Allah.
Wato yawwa, sai ce as-salatu raka'atani raka'atani, shine an farlanta masa yi sallah raka'o'i biyu biyu biyu, illa al-maghrib, sai fata magariba, fa innaha kanat salasan, domin ita guda uku ce. Thumma atamma Allahu adh-dhuhra wal asra wal isha al-akhira arba'an. Sannan sai Allah ya cika shi a zahar da la'asar da ishan nan ta ƙarshe arba'an, raka'o'i huɗu, fil hadari, a lokacin da ake zaune a gida. Wa karra salata ala fardiha al-awwal fi safari. Sa'annan aka tabbatar da sallah a bisa ga farillar ta farko wato a hali na tafiya. To wannan hadisin ina ganin in dai waccan shubuhar da ya kawo ita ce dalili akan ba zai ba fito mana da wato ainihin adadin rako'i a cikin Alkur'ani ba, to ina ganin wannan dalilin da muka bashi shi kattagin nasu ya haɗiye waccan shubuhar da ya kawo, wadda dama wato kitabun ra'as ne kawai nasa wanda ya saba yi. Wannan shine a taƙaice kenan abin da zan yi mudakala akan sa. Ina wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina kuma yin fatan
Jazakallahu khairan.
Malam Ismail Ibn Kasir, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Amin.
Kai ne na farko insha Allah, mun doki na biyu, shi mu doki na ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, kwala, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Saifullahi Muktar Daura, ina kira daga Akwa Ibom.
To Malam Saifullahi, duniya na sauraron ka.
Yawa, na kira ne dama in gaishe da ku, in gaishe da malam, na muku fatan alkhairi a gurguje. Ni masoyin malam ne, ina bibiyar karatun shi, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kara basira, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, muna godiya.
Amin.
Allah ya saka.
Jazakallahu khairan.
Allah ya saka. Bari mu je kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mai magana?
Na'am, sunana Idris Ilyasu Idris. Malam Muhammad, ina ma fatan alkhairi. Ina gaishe da malam.
Muna godiya. Kai ne na ƙarshe ko kusa da ƙarshe insha Allah.
Ahlan wa marhaban ya doktor.
Jazakumullahu khairan. Allah saka muku da alkhairi, Sheikh. Allah ya tabbatar da galiban mu da ku akan sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 amin.
To a gurin je malam, ni bashi ma ake bin mu. Akwai karatun da aka yi wato ainihin satin da ya gabata, inda wato malam yake nuna inda shi Shehu Tijjani yake haɗa wasu abubuwa wanda suke kishiyantar juna. Tun daga kan la yulhihi sahuhu an sukurihi wa la yamna'uhu sukruhu an sahuhi afadahu sukruhu, haka dai. To shi ne nake so na kawo wani istishhadi inda wayannan masu da'awar ƙaryar bin Alƙur'ani zalla ɗin sun zo kusan sun ɗauke hankulan mutane, kusan an ma manta ma abin da ake yi.
Haka. Mm, mm,
Allah ya sa mu dace.
mm,
Idan muka koma a cikin wato littafin Alfathur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi murid Tijani, shafin sa na 59.
mm, mm, mm,
Daga cikin kara fasali ne aka buɗe za a ambaci karamomin Shehu Tijjani. To daga cikin karamomin da aka ambata aka ce wa minha, daga cikin su wa'annan karamomi, annahu radiyallahu anhu, cewa shi Shehu Tijjani kana yutali'ul kitaba, ya kasance yana wato ainihin leƙa littafi, wa yadhkur, kuma yana wato ainihin karatu a ciki, wa yumla ala ghairi, kuma yana yin imla'i ga wani, fil ulumi, a cikin ilimin muka, wa yatakallam ma'an nas, sannan yana magana da mutane, wa yaktubu, yana rubutu, bi majlisin wahidin fi anin wahidin.
mm,
Ya duk waɗannan abubuwan da aka ambata, tun daga kan karanta littafi zuwa kan wato ainihin duba bincike cikin littafin, zuwa kan yin wato imla'i wa wani a cikin wasu ilimai, zuwa kan magana ga mutane, zuwa kan rubutu, dukka waɗannan abubuwa guda biyar ɗin yana yin su ne bi majlisin wahidin, a cikin zama guda, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya.
mm. Eh.
Eh, ya yashghuluhu ahadun anil akhar ɗaya.
Dakta, kar ka tuna min da wani abu da ya ta yawo a social media kwanaki, cewa akwai wani shehi daman yana rubutu, yana karatu, yana ta'alifi, kuma yana zikiri a lokaci ɗaya.
To shi malam, to wannan ɗin shi ne kam. Eh, to gashi na an tabbatar Shehu Tijjani yana yi kuma fi anin wahidin.
Eh, alhalin Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
Eh, to ina ga wanda Shehu Tijjani a cikin rijal ɗin.
Mm.
Allah ya sa mu dace. Wannan abu na farko kenan. Saboda haka wancan abubuwan da aka ambata gashi nan su shehunan sun tabbatar a cikin karamomin Shehu Tijjani yana iya yin abubuwa waɗanda ba zai yi su haɗa a lokaci ɗaya ba. An lissafo su kuma guda biyar, dukka yana yi a lokaci ɗaya, ɗaya ma baya shagaltar da shi akan yin ɗaya. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Sai wato ainihin abu na biyu, a malam Allah saka masa da alkhairi ya karantar da mu a cikin wato yadda Shehu Tijjani yake matuƙar kamanta kanshi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan inda suka ce wa kasiran ma yaluhu alaihi zalika inda huduri sama'i awsafin nabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan gaban nake so na dan wani dan gajeren karatu. Wato su yan Tijjaniya kamar yadda muka sani suna da alfana, wanda wannan alfana din Shehu Ibrahim a cikin littafin sa Kitabu Jawahirir Rasail, juz'in sa na biyu, shafi na 59, ya yi bayani akan alfana. Ya ce suna da fana'i guda uku. Ya ce akwai fana'un fil af'ali wa fana'un fil sifati wa fana'un fil zati. Akwai fana'i a cikin ayyuka, wanda shi ma zan yi magana akan shi dan malam ya yi ishara zuwa gare shi, inda Shehu Tijjani yake cewa duk wani abu yana wato ainihin jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda Shehu Ibrahim ya tabbatar da wannan.
Mm.
A cikin dai wannan fasali ko kuma wannan shafi da nake karantawa na 59, Shehu Ibrahim Inyas yake cewa yana gaya wa ɗalibai a cikin darasin nahawu cewa aqulu li talabati fi darasin nahawi cewa innan nuhata yaquluna alfa'ilu haqiqatan huwa Allah, cewa alfa'ilu fa mai yin aiki a haƙiƙa huwa Allah, wa majazan man awjada al-fi'la wa istilahan man huwa man asnada ilayhi fi'lu tam, wa hadha kulluhu huwa Allah. لأن الفاعل domin shi mai yin aiki haqiqatan Allah, a haƙiƙa mai yin aiki shine Allah, wal fa'ilu majazan, fa'ili kuma a majazi, qalu sun ce man awjada al-fi'la shine wanda ya samar da wannan aikin, to huwa aidan Allah, shi ma Allah ne. Wannan aqida ce ta wato ainihin jabariya, a ce duk wani abu wanda yake ya wato ainihin sadar, ya wato ainihin gangaro, ko ma mai daidai ne ko ma mara daidai ne, to wannan suna jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala ne. Wanda idan muka koma baya shafi na 16 sun ce Allah subhanahu wataala ya gangarar da mutane magangara ta halaka, cewa wa alamu anna Allah saqal wujuda fi hadha zamani wa saqal halaki, cewa wai Allah subhanahu wataala ya gangarar da halittu a wannan zamanin To ya gangarar da su magangara ta halaka.
Mm.
Fala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allahu muhabbata sayyidina al-khatm shaykh Tijani. Wai ba wanda zai tsira sai wanda Allah ya yi masa luɗufi da soyayya Shehu Tijjani. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alqur'ani yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To amma su a wajen yan Tijaniya Allah ne ma yake gangararwa. A Qur'ani kuma kuna gab ne, sai kuma Allah ya ceto ku daga shi. Su kuma a nan Allah ya gangarar da mutane ne. So wannan alfana'u fil af'al kenan. So abin da ma nake so na yi bayani akai shine alfana'u fi sifati. Fana'i a cikin sifofi yakan shiga har zuwa ga fana'i a cikin wato ainihin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine nake so in karanta. Idan muka duba Jawahirul Ma'ani wanda yake da bugun Darul Fikr, shafi na 152, sun yi dogon bayani akan wato ainihin yanda mutum zai iya yin fana'i a cikin wato zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ya riƙa ambatan wasu abubuwa da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani yake cewa bayan ya kawo wato ainihin wasu abiyat haka wanda yake ishara zuwa ga tun daga kan fana'i ma a cikin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ya gangaro tun daga kan inda yake cewa maka qauli ba'd al-arifina nihayatu aqdamin nabiyina bidayatu aqdamil awliya. To muka gangaro sai ya kawo wani baiti da yake cewa, wannan baitin gashi kamar haka yake cewa: unzur ana shay'un ajibu liman yarani ana al-muhibbu wal habibu ma samma sani. Sai yake cewa wa qauli aidan ana man ahwa wa man ahwa ala al-bait wa aqwal ibn al-farid mislu hadhihi kathira. Sai yake cewa wa hadha mimma yu'tihi al-fana'u wal istighraqu fi dhati al-haqqi wa hadha amrun kharijun 'an al-maqali yudraku bi-zawqi wa sifa'i al-ahwali fala ya'lamu haqiqatahu illa man baqahu. Sai ce wa taratan, wani lokaci kuma yakunu al-istighraqu lil arifi, wato nitsewa yakan kasance ga arifi, wal fana'u fi zatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana fana'i yana kasancewa a cikin zatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam li ghibatihi an zatihi fi zatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam salatu wassalam, domin yanda wato ainihin zatin wanda zai yi fana'i ya ɓuya a cikin zatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to fa ya tadalla lahu sallallahu alaihi wa sallam bi ba'd asrarihi, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wato ainihin riƙa mai nuni da wasu sashe na sirrika na Annabi. Fa idza kasaba zatuhu zalika sirr, idan wato zatin shi wannan arifin da yayi fana'i a cikin zatin Annabin ya karɓi wannan sirrin, to fala yashhadu zatuhu, ba zai ga zatin sa ba illa zatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zatin Annabi. Wa yu'allimahu Allah, to saboda haka ne Allah zai sanar da shi bi ba'd ma, da wasu sashi na uktassa bihi sallallahu alaihi wasallam ko nabi sallallahu alaihi wasallam, da wasu abubuwa da Allah ya keɓanci annabinsa min al-khususiyati, daga abubuwa na keɓantuwa allati la matma'a fi hali ghairihi sallallahu alaihi wasallam, wanda wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya.